To yanzu kai da ka karanta wannan don kaga wani mai sabulan ɗan wando, ai ka san ƙaramin ɗan iska ne. Eh, haka ne, haka ne. Wai a hakan kuma yana ma kallon kai ne ba kauye. Ka san shi ɗan iska wata ɗabi'a ta dabbobi take shiga jikinsa. Ibnul Qayyim yayi bayani a cikin Adda'u wad Dawa. To a Bauchi na tashi, a Bauchi ka tashi. To me ka sani a Bauchi wanda ban sani ba? To ta yaya in wayewan ne zaka ce kafi ni wayewa? Jama'a mun fahimta? Kawai in ka ga mutum na bin Allah kawai yana taka tsantsan ne, amma ba abin da ka fi shi sani. Haka ne ko ba haka ba? To shi gani yake yi kai ba kauye ne, shi ne waye. To ina ya je waye? Ba inda ya je. Rashin kunya ne kawai. Rashin kunya kuma ana zuwa makaranta koya ne? Haka ne. Saboda kan ga mutane kawai taka tsantsan, taka tsantsan. Wani tun ƙarfe 10 sallan azhar zai zo masallaci ya zauna yana karanta. To ba wai bai san Bauchin ba ne. Kawai ya yarda masallacin ya fi mishi ne? Ya yarda masallacin ya fi mishi ne? Eh. Idan aikin alkhairi ne in kai ya wuce, ya wuce. Yanzu jiya ba kai tarawihi ba, to ya wuce. Shikenan. To wadda bai yi ba ma ya wuce. Ita ranan jiyan ba za a dawo mishi da ita a ce kai ba, ko yau ya gyara na jiya da ya wuce. To haka in zina ne ma mutum ya yi na jiyan da yayin ya wuce, yanzu kawai ana jiransa ne. To yaushe za ka gama? Yaushe za ka gama? Duk ran da ka yi ba zai wadatar da kai na sauran rayuwa ba, sai an sake, sai an ƙara, sai to yaushe za ka tuba? Kuma gwargwadon ƙara yin, gwargwadon daɗa jarabtuwa da abin. Saboda kamar wanda yake shan sigari ne yana so ya tuba, to kar ya ce sai gobe. Wanda zai sha yau zai sa ya ƙara manne masigarin sama da in bai sha na yau ba. Saboda haka daga lokacin da ka ji zaka tuba, kawai ka tubu daga abu. Duk jinkirin da zaka yi, wannan jinkirin zai ƙara maka wahalar rabuwa da wannan laifin ne. Lokacin da mutum zai tuba, kawai ya taka ma kansa birki. Kawai ka tuba, ka tuba, ka ci gaba da neman taimakon Allah. Lokacin da ka ji abun zai taso ma, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin mutanen kirki. Ka yi ƙoƙarin ka shiga cikin mutanen kirki. Ana wa'azi haka kana ji, kaga ba wata 'yar iskan da za ta faɗo maka tukunna. Da ka koma gida an sha ruwa, ka ji, sai ka sake tafiya wani wajen karatu. Ba shi kenan ba. To shi kuma Allah lokacin da ya ga da gaske kake yi, to sai ya shiga cikin al'amari. Wallahi wataran mai shan taban sai ka yi kyamar kai hannu da shi. Shi Allah abin da yake so ya yarda da gaske kake so ka tuba. Da yawan mutanenmu sukan nemi taimakon Allah akan al'amuransu, amma saboda ba su ɗauki abin da gaske ba, shi yasa Allah ke watsi da su. Shi yasa Allah ke watsi da su. Wata ce alfasha ya shiga tsakaninku, ko wani ne alfasha ya shiga tsakaninki da shi. Ka ji zafin abun, ka ji ciwon abun, kana so ka tuba ka bari, ka damu kana so ku rabu, kana so ka daina, amma har yanzu ga numban wayanta a cikin wayanka. Ka shirya bar rabuwa da ita? Baka shirya ba? Baka shirya ba? Baka shirya ba? Baka shirya ba. Amma ta ko ta ina kai bulokin ɗinta. Ki bulokin ɗinsa ta ko ta ina. Wannan alama ce na kuna son ku bari. Amma kana cikin mabarnata ka ce kana so ka bari, ba zai yiwu ba. Shi yasa wancan mutumi da muka kawo kissinsa, wanda ya kashe mutane 99 ya ƙara da wani daga wani mutumin kirki, wani bawan Allah. Da malamin da ya zo ba shawara ya ce, ai nan kana tare da inda barnan ne take.
Ya ce ka bar nan ka tafi waje kaza, mutanen kirki ne na ƙwarai, bautan Allah da da'a ma Allah, ka shiga cikinsu. Shikenan ya kama hanya. Kaga ai ya nuna da gaske yake, Allah sai ya karɓi tubansa.
Na'am.
Allah ya samu dace. To shi mai hankali yakan yarda cewa hankalinsa abin da ya kamata ya ja shi zuwa ga abu mai amfani, ya kuma jaye shi daga abun da yake mai cutarwa. Amma lokacin da aka ce kana da hankali amma baka iya zuwa zakke ma abun da yake mai amfani, kuma baka iya ƙaurace ma abun da zai cutar da kai, ina hankali? Ai dalilin da yasa in aka tura yaro makaranta sai yayi kinawai, ai saboda bai da hankali, ai bai san makarantar ba ne, shi bai da tunani akan future sa. Sai a ce baka da hankali, to kai kuma masu taban, masu rubuta taban na cutarwa, kuma ka kunna ka sha, akwai hankali? Su masu abun sun ce zai cutar da kai, kuma ka cire kuɗi ka saya, to karya hulanka zai nuna kai mai hankali ne? A ba hankali. Allah ya sa mu dace.